Talaka yana cikin tashin hankali a ƙasar nan. Amma abin mamaki, ba mai magana, ba wanda zai faɗa ma wai wani, ba yadda zai ce a bari, ba wanda zai ce a gyara. Yin fa shiru fa ita kanta zalunci ne. Kana ganin ɓarna kai shiru ha, just magana kawai wannan in baka yi ba ɓarna, ka ga magana ana ɓarna, yin shiru ko ita ma zalunci ne. Domin ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa za a zo da mutane ranar alkiyama, ana musu azaba, ana cewa, ana gaya musu cewa kun ga ana zalunci ba ku hana ba. Ana musu azaba, ana ce musu kun ga ana zalunci ba ku hana ba. Malam, last duka bai fi na ga ko 2 months ago ba, na sai buhun shinkafa naira 27,000. Haka ne. Amma yau na shiga kasuwa ke ce min shinkafa naira 40,000. Wace irin masifa ce wannan? Eh? Wannan fa ba wai foreign ba fa. Shinkafan Najeriya ce malam, ɗaiɗaiɗai kuɗinta naira 40,000. Ƙasan nan kowa yana kallon abin da na faruwa, tun daga manyan 'yan kasuwa har ba ma jawabi fa. Ko a maka jawabi ma a ce ga dalili, irin yadda ake in mai zai tashi a yi jawabi, ga dalilin tashin ka, ga dalilin saukansa. A wannan ba jawabi ne kawai malam, kawai dai ko dai so ake kashe mutane da yunwa ne. Yanzu ɗan Najeriya albashi ne yake ɗauka har da zai sai buhun shinkafa naira 40,000, ko albashin 30,000 ne. Mun taɓa wannan analysis ɗin shekara 3 da ya wuce baya. Muke cewa duka minimum wage na Najeriya, na albashin ɗan Najeriya, duka naira nawa ne? Bai kai 30,000 ba. Ƙaramin ma'aikaci. Kuma ga abinci na hauhawa. Wai a cikin kuɗin da bai kai 30,000, wanda yake aikin gwamnati, yana da mata, yana da yara, yaran nan kuma asibitin da yake zuwa ba kyauta ake biya ake wannan ba, sai ya biya kuɗi sannan ma yaransa magani. Makarantar da yaransa yake zuwa nan ma ba kyauta, gwamnati ba ta ɗauke masa ba, nan ma sai ya biya kuɗin makarantar wannan yaro. Abincin da mutum zai ci, shi ma gwamnati ba ɗauke ba, sai ya siya abincin. Wutan da zai sha, shi ma gwamnati ba ɗauke ba, sai ya siya wuta. Ruwan da zai sha, gwamnati ba ɗauke ba, sai ya siya ruwan. Abu ɗaya ne a Najeriya ɗan adam baya, ɗan Najeriya baya sayan sa, shine numfashin da yake shaka. To amma ɗaya a cikin albashin da bai kai 30,000 ba shine zai yi wannan abubuwan gaba ɗaya. Akwai abin dubawa fa jama'a, akwai abin nazari cikinsa. To abin ina ganin is out of control wallahi. Abin ya wuce tunani, ya wuce hankali. Shugabanni suna kallon wannan abin na tafiya. Duk wanda fa yake da daman da zai iya hana wani ɓarna ya shiru. Ga bushara baka daga wajen manzo Allah, ya ce a gaya maka cewa zaka zo ran kiyama ana maka azaba, ana cewa kaga zalunci ka ki hanawa. Wannan mutumin sawan shugaban kasa ne, minista ne, waye waye duka. Sannan su kansu 'yan kasuwa me suke nema ne? Saboda ana gani shinkafar ai a Najeriya ake wannan nata ko ba shine an ce mun koma gona ba? To ya aka yi shinkafar da muke noma ta, mu da muka yi producing ɗinta, kuma za mu je kasuwa mu sayi ta naira 40,000? Akan wata dalili? Ba daga waje ake shigo man da ita ba. Tsakanin ita ɗin da 'yar waje naira 5,000 ne fa, domin ita 'yar waje 45,000 take. Na tsaya ina ta nazarin wannan abin. Idan kai a matsayinka na wanda yake da ɗan albashi, kila kana ɗaukar naira 100,000 a wata, wannan buhun shinkafan ko kana ɗaukar 100,000 a wata ya fi ƙarfinka. Eh, don yanzu a cikin 100,000 idan ka ci da 40,000, saura 60,000. A kuma 60,000 ɗin ka je kasuwa, man gyaɗa ya yi mugun tashi, shi ma manja shi ma ya mugun tashi. Da haka yanzu idan ka je da 100,000 kasuwa, za ka je ka siyo abubuwa, za ka dawo cewa gidanka a taro da za ka sha ba za ka iya siyan shi ba. Yaron ka in yayi rashin lafiya, baka da kuɗin za ka sai magani, baka da kuɗin za ka biya mai school fees. Lissafin nan fa kafin ka san shi gwamnati ta san wannan, ta san wannan. Ka duba ka gani. To sai ka rasa a'a daga ina matsalar take, a'a daga ina ne, a'a da gangar ne ko menene, wallahi ala. Ai kamata a ce tun da shinkafar nan muke producing ɗinta, muke noma ta, kamata a ce Mataki ni na yi mamaki matuƙa, dan na ake faɗa ma a baya na ɗauka kamar ƙarya ne. Sai na je kasuwa da yau nake zuwa da kaina, na je nake tambaya, na ce da Allah buhun shinkafa nawa ne wanda nake saba siyan nan? Ya ce naira 40,000. Taliya kuma wanda kake su Golden Penny ɗin da ake sayar da ita 6,000, 5,000, yanzu naira 9,000, a wasu gurare 9,000 har da 300. Kuma yanzu wannan buhun shinkafa da kake ganin ta, kaka ɗauka 40,000 da za baya ta tsaya ba ne, nan da 'yan sati ɗaya zuwa 2 zaka ji ta hauri 40,000 ɗin. Kaga it means wanda yake iya siyan buhu da yanzu ba zai iya siya ba, sai dai ya sayi rabi ya je ya ci gaba da lallaba rayuwarsa. Amma fa Allah baya barin zalunci. To wallahi mutane, dole mutane su zama mabarata yanzu, dole mutane su zama 'yan daba. Oh, da ya wani yunwan cikin sa dole ya sa shiga ta'addanci wallahi. Dan ba ta'addanci ake so ya ci gaba da ruwa a Najeriya ba. Abincin da dan adam ma zai ci yanzu yana gagara. Da fa Najeriya duk zaluncin da za a yi sai ka samu abin da za ka ci. Duk zaluncin da za a yi, duk yadda za a yi, wallahi sai ka ci sau uku a rana. Zaluncin Najeriya da baya wuce na wutar NEPA, ruwan da za ka sha. Amma yanzu wai hatta abincin da talaka zai ci shi ma an hana. Albashi biya ya karuwa, kayan masarufi yana karuwa. Ku duba irin wayannan lamura, ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Shugabanni su duba wannan lamari. 'Yan kasuwa da suke zuwa suna yi, wallahi annabi ya gaya muku baƙar bishara. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta ma al'umma ta Allah ka tsananta masa. Abinda annabi ya faɗa kenan. Manyan 'yan kasuwa da sauransu karas a'a daga maganan fa tashi canza kuɗin nan ne fa. Daga maganan za a canza kuɗi, za a canza launi na kuɗi. Tunda kuɗin wai cewa aka yi wai tunda in sun kai banki za su je su siya abincin, wai masu kuɗi yanzu suna ta siyan abinci. To don Allah, yawwa, idan sabon kuɗin sun fito sai su dawo da abincin. To don Allah ka duba wannan lamari. To shi ne wai dalilin da zai sa a ƙara tsadan abin? Shi talaka yana ruwan shi. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Wai suna da tunda wai ba za su iya kaiwa banki FCC. Za a gane ba za su sai abinci. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ka fitar da mu. Allah ka cece mu cikin wannan masifa. Allah kuma ya ba mu abin da za mu siya. Allah ka yassare mu bawa, Allah ka kawo mana mafita cikin wannan masifa da ake ciki. Ka ba mu shugabanni masu jin tausayin masu jin kanmu. Allah ka amintar da mu. Wannan shine saƙon namu. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.